Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya tara mu a wannan bigire mai albarka, ɗaki daga cikin ɗakunansa, wato na wanda ake bauta masa a bayan ƙasa kawai. Kuma a cikin wannan wata mai girma, cikin wannan wata mai martaba, cikin wannan wata mai daraja, a inda muke zaune muke karanta littafinsa wanda ya fi kowane littafi, wato shine Alƙur'ani. Babu wani wuri a duniya da ake bauta ma Allah yanzu wanda ya fi wannan irin wannan wurin. Kuma ina muku wato murna ƙwarai da gaske, kun samu malami alƙali kuma faƙihi. Irin bayanin da yake yi wanda ya yi yanzu ɗin nan, ba ko ina za ku samu wannan bayanin ba. Da gaske nake ga muku, da mutanen Abuja sun san wannan masallacin ana irin wannan karatun, da ba wurin saka ba masaka tsinke. Domin duk wani wuri da ake fassara Qur'ani, in ba mutane bayani akan ibada, to an rage su ƙwarai da gaske. Domin saƙon Ƙur'ani shine a bauta ma Allah. To ya za a bauta ma Allah nan? Kuma da me za a bauta ma Allah nan? Kuma yaushe za a bauta ma Allah nan? Kuma ina za a bauta ma Allah nan? Wannan su ne abubuwan da ya wajaba kowane musulmi ya sani. Wato kowace ibada ya zama na cewa akwai tana da hukunci guda huɗu a gurguje: sanda, wanda, inda, yanda. Sanda, wato wanda ya ce a yi, yanda ya ce a yi, sanda ya ce a yi, inda ya ce a yi. In hudun nan aka samu gibi a cikinsu, ba ibada ba ce. Kowace ibada akwai yadda ake yin ta. Saboda haka wannan malam mai tafsir, Imam Sheikh Imam Sagir, yana da wato ƙwarai da gaske tafsiri ne, cikakken tafsiri na wato tafsirin mai bayani yadda ake bauta ma Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, abin da ya karantar da ku a wannan wata na Ramadan har zuwa wannan lokacin yau, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara masa ilimi, ya ƙara masa tsoron Allah, ya ƙara mashi basira, sannan ya ƙara mashi ikhlasi. Mu kuma da muka zo jin karatunsa ɗin nan, Allah Ubangiji, abin da muka ji da gare shi, Allah ka ba mu ikon wanzarwa da aikatawa bayan imani mai ƙarfi bisa ga abin da Allah ya faɗa da manzansa ya faɗa. Abin da muka yi na kuskure, daga nan da muka ji muka gyara, to Allah zai yafe mana duk kurakuranmu na baya, sannan ya canza kurakuran gaba ɗaya su koma daidai, sannan kuma ya ba mu ladar canzawa. Riba tana da yawa fa. Mutum ya yi laifi ya tuba, laifin nan a mai da shi lada, sannan a ba shi ladar tuban da ya yi. Kai, wannan al'amari sai Allah kawai subhanahu ta'ala. Saboda haka mu tuba daga abin da muke wanda bai da kyau, mu yi abin da ya kamata mu yi ko ya wajaba mana mu yi na ibada, domin Allah ya ba mu ladar cikakkiya. Allah ya rubuta mu cikin wanda zai marhama ta dindindin a cikin wannan wata. Allah ya rubuta mu cikin waɗanda zai musu gafara a wannan wata na dindindin. Kuma a ƙarshe Allah ya sanya mu ‘yanta mu daga aljanna. Duk abin da muka yi laifi, Allah ya gafarta mana, ya sa mu aljanna don rahamarsa. Ina mai farin ciki ƙwarai da gaske da na kasance a wannan rana ta rufe wannan karatun. Ina fatan kuma Allah maimaita mana maimaitawa mai yawa ta baɗin baɗaɗa, mai ta zuwa nan, mai ta azumi, mai ta abin nan. Yau na yi magana yau a inda nake karatu da safe cewar wanda Allah ya raya shi shekara 70 ko shekara ma 60, ya yi azumi nawa, ya yi azumi 10 ya yi azumi wanda yake shekara sun yi azumi 45, a ce ya balaga shekara 15, ya fara azumi na shekara 45, in ka haɗa 15, 60 kenan. In kuma 55 ne, in ka haɗa shekara 70 kenan. Kamar yadda yake shine average na rayuwar musulmi a wannan al'ummar din, 60 a 70. Wanda ya yi shekara 60 zai samu azumi wato na shekara 45. Idan yi azumin nan, ya yi sallar magariba da isha'i, aka yi tarawih da shi, sannan ya koma gida kuma ya bauta ma Allah da abin da ya sawwaka gare shi, to zai samu wannan daren Lailatul Qadr. Za a linka masa Kowane Ramadan za a linka mishi wato aikinsa na shekara 23, a shekara 83 sau 50, sau 45 ko 55, sau 55, 45 dai ibadar shekara 4565. Saboda haka ya fi shekarun Annabi Nuh. In kuma shekara 70 ya samu, to za a linka mashi shekara 5,000, a 5,000 da wani abu. Saboda mene? Saboda shekarun kaɗan ne, sai Allah ya yi mana baiwa da wannan kyautar ta idan mun samu wannan daren da wata ibada, kamar mun samu ne mun yi ibadar shekara 83 ne, wato ko fiye da haka. Domin fiye da haka shi khairun min alfi shahar, fiye da shekara, fiye da wata 1000, yana yi wa wata biliyan 1. Allah yana da kuɗin da zai biya, kuma baya cin ba, Allah baya cin rance, bai cin bashi a kowane banki. Duk bankunan nashi ne, duk kowa nashi ne, kowa bayinsa ne. Saboda haka mu tsarfanci wannan wato alkhairi da ke cikin wannan wata. Akwai sauran kwana 5 ko kwana 4 in Allah su yarda, mu yi ta fatan Allah Ubangiji ya sanya muna cikin waɗanda za mu samu wannan daren da ayyuka masu yawa na alkhairi. Gwargwadon aikinka, gwargwadon ladanka, gwargwadon kuɗinka, iya kuɗinka, iya shagalinka. To haka iya lokacinka, iya ibadarka, iya ladarka, Allah kuma zai biya. Malam, na gode ƙwarai da ƙasar a kira ni. Allah ya saka alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. To,